أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na'am, ‘yan uwa, ku yi haƙuri da Allah, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Amma insha Allah yanzu komai yayi normal. A gurguje, kamar yadda nake cewa, akwai muƙabala wacce ta riga ta gudana tsakanin Malam Usman Mai Dubun Isa da kuma ɗalibinsa wanda ake ce masa Shehi Tajul Iz. Wato alal haƙiƙa cikin wannan muƙabalar akwai waɗansu sababbin ilimi wanda jahilci ne ya haifar da su. Ala sabilil misal, kamar faɗin shi Tajul Izzi da yake cewa wai ƙa'ida ce ta malama, ya lissafo waɗansu malama, ya ce wai in dai sun ambaci hadisi ko ba tare da isnadi ba, wannan hadisin ya tashi. Wato kawai su kawo su ambaci hadisi kawai ba tare da isnadi ba, wanda kuma shuruɗu sihhatul hadis akwai ittisalu sanad kafin hadisi ya zamanto sahihi kenan. Wanda kuma shi isnadin nan malama sun yi magana a kansa, yana da mahimmanci matuƙa, kamar Ibn al-Mubarak da yake cewa al-isnadu min ad-dini, laula al-isnadu laqala man sha'a ma sha'a. Shi wannan isnadin nan yana daga addini. Yace ba da ban isnadi ba, da duk wanda ya ci ya ƙoshe so ya faɗi wani abu da sai ya faɗi. Amma da yake wannan isnadin addini ne, to sai ya zamanto cewa dole a ambace shi. Haka magana ta ɗaya daga cikin magabata, Sufyan, wanda ke cewa al-isnadu silahul mu'min. Yace shi isnadin nan makamun mumini ne, makamun mumini ne wannan isnadin. Yace idan ba shi da makami, to ta ya zai yaƙi? Shi yasa wanda ya bar isnadi kamar mutum ne ya tafi gona amma bai tafi da kayan aiki ba, irin fatanya da sauransu. Wanda daga cikin kirarin da ake wa wannan al'ummar shine ummatul isnad, nahnu ummatul isnad, mu al'umma ce ta isnadi, wanda zaka ga addinin mu ya gini ne akan isnadi. Haka kamar yadda ke cikin muqaddima ta Sahihu Muslim, wanda zaka ga Imamu Muslim ya kawo da ba a tambaya dangane da isnadi, amma da aka fara samun 'yan bida'a sun fara watsuwa cikin addinin Allah, kana ambatan hadisi sai a ce ma sammu lana rijalakum, sai a ce ku gaya mana mazajen wannan isnadin. To da haka wannan ba ka'ida ba ce, jahilci ne, jahilci ne. Wannan ba ka'ida ba ce, jahilci ne, cewa wai akwai waɗansu malama wai in dai sun ambaci hadisi ko ba isnadi, wai shikenan wannan hadisin ya tashi. Kuma sai ya lissafo malaman da wanda waɗansu a cikin waɗanda ya ambata akwai alamar tambaya dangane da su. Sa'an nan daidai lokacin da yake ambatan wannan ƙa'ida, sai ya tuno min ƙa'ida da muka karanta, dan ya faɗi ya ce ko in sun sahaha ko sun jarraha ne ko sun yi kaza, dole a karɓi zancensu. Sai na tuno wata ƙa'ida wacce muka karanta ta cikin Dawabitul Jarhi wa Ta'dil, Dawabitul Jarhi wa Ta'dil, wanda Dawabitul Jarhi wa Ta'dil littafi ne wanda ya tattauna musamman akan abin da ya shafi jarhi da ta'adili. Daga cikin ƙa'idodi da malama suke ambata shine la yuqbalu jarhu illa mufassaran. Suka ce ba a karɓar jarhi sai ya kasance mufassaran, sai ka yi bayanin sababin da ya sa ka jarraha mai shi, ba kawai zuwa za ka yi ka ce ai wani kaza ba. An gani? Saboda za ta iya yiwuwa sababin da ya sa ka jarraha shi ba karɓaɓɓe ba ne a wajen ‘yan uwanka malama. Shi yasa in ka ambaci sababin, to sai a auna a gani, sai a gani ya cancanta a jarraha shi saboda wannan abin da ya ko bai cancanta ba. Wanda daga cikin malaman da ya lissafo sai na yi mamaki ma, Wanda akwai waɗanda sun shiga ciki, duk da yake cewa Imam Bukhari yana daga cikin wanda ya ambata, shi yaron kenan Tajul Izzi ɗin. To amma akwai taqsim da malama masana ilimin hadisi suka yi dangane da malaman hadisi ɓangaren jarhi da ta'adili. In ban manta ba, sun kasa su zuwa kaso uku. Akwai almutashaddidun, irin su Yahya bin Ma'in, irin su Amin, irin su Ali bin al-Madini. Haka akwai almutawassitun, irin su Imam al-Bukhari da Imam Muslim da irin su Imam Ahmad da sauransu. Haka akwai almutasahilun, irin su Ibn Hibban, irin su Ibn Khuzaima, irin su Imam Tirmizi. To daga cikin lokacin da yake ambaton wannan, sai ya tuno min irin karatuttuka da muka yi a jami'a, wanda zaka fahimci cewa ba shi da hasila ilmiya dangane da ilimin hadisi. Kawai kutse yayi, ya zo da wa'insu ƙa'idodi wanda suke na jahilci kuma babu su, ya ce malama sun ambata. Sai dai ta ɓangaren Malam Usman ya faɗi wani abu shi ma, amma yanda shi nasa ya zamanto mai sauƙi shine bai ce ƙa'ida ba ne a wajen malama. Ya ambaci cewa idan in ba a samu hadisi cikin kutubu sitta ba, wato wannan hadisin ba shi da asali, ba ingantacce ba ne, wanda kuskure ne wannan. Amma shi wancan da ya ce malama, wannan shi ya nuna cewa lallai ya yi wa malama ƙarya, ya yi wa malama sharri, wanda yana daga cikin abin da malama suke hazzara shi wanda zai naƙalin abu shine ya yi isnadil qawli ila ghairi qa'ilihi, ya jingina wani magana zuwa ga wani wanda ba shine ya faɗi wannan maganan ba. Wannan abu ne mafi illa a cikin ilimi. Wato ta nan ɓangaren kenan. Kamar yadda na ce, ni ba zan yi magana akan abin da suka tattauna ba, duk da yake cewa zaka ga hadisin dai a zaman da aka yi dai babu shi, babu shi. Duk da yake shi wato Shehi Tajul Izzi ya dage gurin cewa ai ga malaman nan ai sun kawo an ce babu, wanda kuma jahilci ne, dan abu bai tabbata ba kowaye ya ambace shi, to ai ba yanda za a ce akwai shi. An gane, wujuduhu ka adamihi, da shi da babu duk wasu ɗaya ubansu ɗaya in dai bai inganta ba. Wanda daman tattaunawa ta ƙa'ida na ilimi shine sai ka samu abubuwa kamar haka gurin tattaunawar da za ka yi. Abu na farko shine subutun dalili, tabbatuwar wannan dalilin da kake istidlali da shi, shin ya tabbata ko bai tabbata ba? To kaga gurin subutun dalil, duk a zaman gaba ɗaya har aka tashi hadisin nan bai tabbata ba, dan ba wani wanda ya zo ya ambaci malama waɗanda fannin su ne a ilimin hadisi suka ce wannan hadisin ingantacce ne. Shi ma karan kansa shi mai Tajul Izzi ɗin ma ya faɗi, ya ce ai duk ciki akwai malaman da ya kawo, ya ce duk cikinsu ba wanda ya ce hadisi ne munkari ko ya ce hadisi ne maudu, sai dai ya ambace shi da rauni. To kaga a hankali a ƙa'ida ta ilimi aka ce wannan ka kawo wa'annan sun ambace shi da rauni, sai kuma aka kawo wani wanda shi da ya tashi sai ce ma maudu'i ne ma hadisin, sai ce ma maudu'i ne hadisin. To kaga ba yanda za a yi rauni ga kuma mafi rauni shine maudu'i ya tayar da wancan raunin. Da kamar a cikin malaman da ya kawo akwai malaman da suka tafi akan cewa wannan hadisin sahihi ne, ya inganta, an gane, sai kuma wa'annan suka ce a'a, bai inganta ba, to shine sai a auna a yi muƙarana. Amma ina batun muƙarana tsakanin waɗanda suka ce wannan hadisin bai tabbata ba, suka ce hadisi ne na ƙarya, sai kai kuma ka kawo ɗan suka ce gashi sun yi magana amma ba su ce maudu'i ba ne, amma sun yi magana cewa hadisi ne da'ifi. To kaga ba yanda za a yi maudu'i ya tashi da ifi. Kaga in ka zo nan an ce maudu'i ne, nan kuma an ce da'ifi ne, to kaga ba yanda za, inda kamar nan cewa aka yi sahihi ne, nan aka ce maudu'i ne, ko kuma aka samu hanyoyi da yawa amma duk a hanyoyin da ya zo matsayin da'ifi ne, an gane, kuma da'ifin ma ba jiddan ba, an gane, dan in aka ce da'ifun jiddan wannan babu, wannan ya tashi wa aiki, babu yanda za a ce wai bil mutaba'at ko bil shawahid a ce za a ƙarfafa shi har ya zamanto an yi ihtijaji da shi. To kaga dai a zaman dai da aka tashi, ga dukkanin ɗalibin ilimi wannan hadisin babu shi, babu shi. Kawo shi cikin waɗansu littattafai baya nuna cewa wannan hadisin ya tabbata. An gane, ya tabbata. Malaman hadisi ake tambaya, su za su faɗi cewa ya tabbata.
Wanda daga ciki babban malami wanda sufi ne fa, wanda kuma sufaye ne suke ihtijaji da wannan hadisin, sufaye ne suke istidlali da wannan hadisin. To sai gashi daga cikin su ma sufi ya ce wannan hadisin ba shi da wani isnadi da ake dogaro akai, hadisi ne na ƙarya, maudu'i ne. To kaga a ce sufi daga cikin sufayen da suke ihtijaji da shi, shi ya faɗi wannan, to kaga ai a ka'ida ba ka ce wannan hadisin zai tashi ba. Sai kuma abu na biyu wanda na so in yi magana a kai, sannan in tafi zuwa ga illar wannan hadisin, cewa hadisin in ka duba cewa awwalu ma khalaqa Allahu nura nabiyyika ya Jabir khalaqahu Allahu min nurihi qabla al-ashiya, zaka ga malama sun dubi wato abin da ya ƙarfafa cewa wannan hadisin maudu'i ne dangane da rakakarsa, duk da cewa yana halatta a yi ruwayatul hadisi bil ma'ana, amma shi ma akwai dawabit, akwai shurut. Ba kawai kowane kare da doki ba ne zai yi ruwayar hadisi bil ma'ana a karɓa, an gane? Sai wanda ya san lugha, saboda ya abbara yanda zai kama hankali, ba wai rakakar ta fito zahiri ba, an gane? Kamar yadda suka ce rakakar da take cikin wannan hadisin shine, wato a farko hadisin gaba ta farko ya ce awwalu ma khalaqa Allahu nura nabiyyika. Farkon gaba ta farko kenan, farkon abin da Allah ya fara halitta hasken annabinka ya Jabir. To wannan gaba ta farko ta ce farkon abin da Allah ya fara halitta hasken annabi Muhammadu. Khalaqa wallahu, sai gaba ta biyu ta ce khalaqa wallahu, Allah ya halicci wannan haske ne min nurihi, daga haskensa. To wannan kaga Allah ya yi idafar hasken nan zuwa gare shi, wanda malama suka ce wannan idafar cikin wannan hadisin, dan ka gane ma'anar rakaka, an gane, da take cikin wannan hadisin shine kamar yanzu Allah ya yi idafar hasken zuwa gare shi, idafa ta mallaka. Kaga min nurihi, idafa ta mallaka, Allah ya jingina wannan hasken zuwa gare shi, zuwa ga mallakarsa, zuwa ga cewa Allah ya halicci wannan haske ne min nurihi, daga haskensa wanda ya halitta, wanda wannan hasken halitta ne na Allah. To daga shi ne kuma sai Allah ya halicci annabi Muhammadu. To kaga in wannan ya kasance wannan idafar ta mallaka ce, cewa ai Allah subhanahu wa ta'ala shine mamallakin wannan hasken, shine mahaliccinsa, ta shine ya halicci hasken annabi Muhammadu. To kaga akwai tanaqudi a cikin hadisin, akwai tufka da warwara, akwai tufka da warwara, saboda wannan gaba ta biyu ta warware gaɓar farko, saboda gaɓar ta farko cewa ta yi farkon abin da Allah ya fara halitta hasken annabinka, kaga shine abin da Allah ya fara halitta. Sai kuma gaba ta biyu ta ce khalaqa wallahu min nurihi. To idan ta kasance idafa ce ta mallaka, wato Allah ya halicci wannan hasken daga wani haske wanda shi Allah ya halitta, mallakin Allah ne, halitta Allah ne. To kaga ashe akwai wani haske kenan wanda daga shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci hasken annabi Muhammadu. To kaga akwai tanaqudi, akwai tufka da warwara, an gane, cikin farko kenan, gaba farko, saboda gaba ta farko ta ce ai farkon abin da Allah ya fara halitta hasken annabi Muhammadu. Gaba ta biyu sai ta ce daga wani haske ne Allah kuma ya halicci annabi Muhammadu. To kaga gaba ta biyu ta ƙaryata ta farko kenan, cewa ai akwai wani haske kafin hasken annabi Muhammadu, daga shi ne ma Allah subhanahu wata'ala ya halicci wannan hasken. Kaga wannan idan an abbara, an gane, ko an ɗauke shi a matsayin wannan idafar idafa ce ta mallaka. Kamar haka akwai ta irin cikin ayoyin Alƙur'ani, kamar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa tayyir baitiya lit-ta'ifina wal qa'imina war ruk'i sujud. Kaga wa tayyir baitiya, baiti. Haka kamar irin faɗin Allah naqatallahi, kaga naqatallahi, kaga idafa ce ta mallaka, halitta ce ta Allah. Kamar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala fa arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha basharan sawiya. Kaga wannan duk idafa ce ta mallaka, ai ma'ana Wannan halitta ne na Allah, halitta ne mallakin Allah. To kaga in ya kasance an ɗauki wannan idafar cewa khalaqallahu min nurihi, to kaga zai zamanto cewa akwai tufka da warwara tsakanin jumla ta farko da jumla ta biyu, saboda jumla ta farko ta ce awwalu ma khalaqa Allahu nura nabiyyika, farkon abin da Allah ya fara halitta hasken annabinka. Sai kuma gaba ta biyu duk cikin hadisin sai ta ce khalaqa Allahu min nurihi, Allah ya halicci wannan haske na annabi Muhammad ne min nurihi, daga wani haske da ya halitta. To kaga gaba ta farko ta ci karo da gaba ta biyu kenan. Wannan idan mun ɗauka cewa idafa ce ta mallaka, cewa Allah ya jingina wannan hasken zuwa ga gare shi, cewa halittarsa ne kenan, ta shine ya halicci hasken annabi Muhammad. To kaga in aka ɗauka haka ne akwai tufka da warwara. Sai gaba ta biyu da malama suka duba, suka ce in ma dai wannan idafar ta kasance idafatu sifatin ila mawsufin, idafatu sifatin ila mawsufin, cewa idafa ce, an gane, ta jingina sifa zuwa ga mai siffar, zuwa ga wanda aka siffanta shi. To kaga in aka ɗauka a wannan ma'anar an tsatsagwaran kafirci, tsatsagwaran kafirci. Assalamu alaikum. Na ce ma ba a wannan wayar zaka neme ni ba, ya akai? Ku yi haƙuri da Allah. Wa alaikum salam, ina ji. A ba matsala, sai ka ɗauka ka bashi, ba matsala. To eh. Ku yi haƙuri, insha Allahu dai karatun nan sai an yi shi. To wannan gaba na farko kenan, afwan da Allah, idan ana ji na a rubuta min ana ji na da Allah, idan ana ji na a rubuta min ana ji na, idan ana ji na a rubuta min ana ji na. To kaga wannan gaba ta farko kenan. Sai gaba ta biyu, sai gaba ta biyu jama'a, idan ana ji na a nuna min ana ji na da Allah, idan ana ji na a nuna min ana ji na, saboda in wannan a gurguje nake so in gama. Da Allah idan ana ji na a rubuta min ana ji na, ku yi haƙuri yau dai in Allah da sai na yi karatu. Eh, idan ana ji na to na ga an rubuta ana ji, to za in ci gaba. To wannan kenan, kaga gaba ta farko kenan. Idan mun ɗauka cewa wannan idafar idafa ce ta mallaka, cewa ai awwalu ma khalaqa Allahu Nura nabiyyika ya Jabir, sai kuma aka ce khalaqa Allahu min nurihi, Allah ya halicci wannan hasken ne daga hasken da ya halitta, wani hasken kenan. To kaga wannan gaba ta biyu ta ƙaryata ta farko kenan. Wannan idan mun ɗauka a haka, na ce akwai idafa ta Allah ya jingina abu zuwa ga kansa. Abinda idafar take nufi cewa Allah ya jingina, ya nuna cewa wannan abin mallakinsa ne, halittarsa ne. Kaga in muka ɗauka wannan idafar ta farko kenan, na kawo kamar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa tayyir baiti lit-ta'ifina, kaga baiti wa tahhir baiti, kamar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala fa arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha basharan sawiya, kamar irin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa nafakha fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin, kamar irin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, akwai dai ayoyi da yawa. To da haka in an ɗauka a wannan ma'anar kenan, sai kuma za a iya ɗaukan cewa idafatu sifatin ce ila mausufin, wato jingina sifa zuwa ga wannan mai sifar. To idan aka ɗauke shi a wannan ma'anar kafirci ce, in aka ɗauke shi a wannan ma'anar kafirci ce, ku ji da kyau, In aka ɗauke shi a wannan ma'anar kafirci ce. Ma'ana ta farko kwata-kwata zaka ga akwai tufka da warwara a ma'ana ta farko kenan. Akwai tufka da warwara. Zaka ga kuma wannan ke nuna cewa hadisin ƙarya ne. Dan ba yanda za a yi a ce farkon abin da Allah ya fara halitta hasken annabi, sa'annan a ce Allah ya halitta hasken annabin ne daga wani haske. To kaga akwai wani haske kenan kafin hasken annabin. To kaga wannan idan wannan idafar ce, to kaga akwai tanakudi cikin wannan jumla ta farko da jumla ta biyu. Kuma a ce manzon Allah ya faɗi wannan wahayi ne tabbatar da wannan ba zai yiwu ba. Sai kuma idafa ta biyu cewa khalaqallahu min nurihi. To kaga wannan idafa imma ya zamanto idafatu sifatin ce ila mawsufin, wato jingina sifa zuwa ga wannan mai siffar. To wannan kuma in aka ɗauke shi a wannan idafa tsantsatsagwar kafirci ne. Wannan ya nuna cewa Annabi Muhammadu da shi da Allah a dunkule suke, da shi da Allah abu ɗaya ne. Eh, kamar yadda akwai wani hadisin da ya ƙara tabbatar da wannan ma'anar, ma'ana ta kafircin kenan, cewa ai inna Allah ta'ala qabada qabdatan min nurihi faqala laha kuni Muhammada. Wai Allah subhanahu wa ta'ala ya ɓantaro wani ɓantare daga haskensa, wai sai ya ce da wannan ɓantaren nan kasance Annabi Muhammadu. To kaga wannan tsantsar kafirci ne. Wato kuma ta nan ɓangaren kenan kaga na tabbatar da cewa wannan hadisin yadda da shi kafirci ne. Kuma yanda za ku gane shi ne, wannan kafircin fa suna tafa da shi cikin waƙa suna yi cewa ai da manzon Allah ya je yayi Isra'i ko aka yi Isra'i da shi da Mi'raji, cewa ai a ciki ya shige cikin Allah sai ya koma asalinsa. Kaga wannan tsantsar kafirci kenan. Eh, wanda zan danna muku za ku ji. Shi yasa nace to yadda da wannan hadisin kafirci ne. Wanda tsaya ku ji ɗaya daga cikin mawaka da yake faɗi cewa ai lokacin da manzon Allah ya je fadar Allah ya haɗe sun koma abu ɗaya, ya koma asalinsa. To kaga wannan tsantsan wannan ma'anar da suke ɗauka wannan kafirci ne, ba addinin musulunci ba ne. Tsaya kuma in danna daga cikin wa'annan mawaƙan nan da suka faɗi wannan magana ta kafirci. Gashi nan tsaya ku ji, akwai kiɗa amma ku yi haƙuri, akwai kiɗa amma ku yi haƙuri, akwai kiɗa. Eh, akwai kiɗa amma ku yi haƙuri. Eh, ku yi haƙuri, akwai kiɗa amma ku yi haƙuri. Eh, ku yi haƙuri zan sa muku amma akwai kiɗa saboda yana daga cikin mahallin shahid, amma ku yi haƙuri, amma dai akwai kiɗa ciki. Eh, akwai kiɗa a ciki, ku yi haƙuri. Eh, akwai kiɗa a ciki amma ku yi haƙuri. Za ku ji tsantsan ma'anar. Eh, za ku ji tsantsan ma'anar wannan kuma kafirci ne tsantsa. Eh, wannan kafirci ne tsantsa, za ku ji. Ku ɗan yi haƙuri. Ku yi haƙuri da Allah.
Allah ya ce, haba Muhammadu, tattako da da shi ba komai Muhammadu, Tattako da zaka mun yi ta ne don ka Ahmadu, tattako da santo mu sosai ya Muhammadu, tattako da da kai masoyi Muhammadu, tattako da shale da kai habibi Muhammadu, tattako da shi majarrabla.
Ji da kyau.
Zaba Muhammadu Allahu ya kusance ka, ka kusanci Allah kai ma Ubangiji naka, a taƙaice nan ka koma hakikani naka, haskensa ya yi tajalli gami da haskenka, sai ya zama guda ɗaya Hasken cikin nufin Allah wa illam takun ma.
To, daga nan ku tsaya ku ji, ku tsaya ku ji wannan ma'anar ta kafircin, ku tsaya da kyau ku ji, duk da cewa akwai kiɗa a ciki, amma ina so in gaya muku ma'anar da suke ɗauka, ma'anan nan ta kafirci ita suke ɗauka. Ba waccan ma'anar wacce akwai rakaka a ciki ba, akwai tanakudi a cikin jumlar farko da jumla ta biyu. Dan idan mun ɗauka wannan idafar ta mallaka ce, ta halitta ce, cewa min nurihi, to kaga ya rushe kuma a ce farkon abin da Allah ya fara halitta shine hasken annabi. Saboda gaba ta biyu ta ce daga wannan haske ne wani hasken da Allah ya halitta ya halicci annabi Muhammadu. To kaga wannan gaba ta biyu ta rusa ta farko kenan. To sai ya kasance hasken annabi Muhammadin ba shine farko ba. To amma wannan ba shi suka ɗauka ba. Wanda suka ɗauka wannan na kafircin shine idafatu sifatin ila mawsufin. An gane, jingina sifa zuwa ga mai ita. An gane, saboda sifa da as-sifatu da al-mawsuf, shi yasa in a fannin Allah ne, in a fannin Allah ne, shi sifar Allah far'un ne an zatillahi, sifar Allah far'un ce anil mawsufi. Shi yasa suke cewa al-kalamu fi sifati kal kalami fi zati. An gane, ko alqawlu fi sifati kal qawli fi zati. An gane, wato magana cikin siffofin Allah kamar magana ne cikin zatin Allah. Shi yasa ba wanda ya san haƙiƙanin kaifiyar sifar Allah, saboda in ya zamanto mutum ya san haƙiƙanin kaifiyar sifar Allah, to dole zai san haƙiƙanin kaifiyar zatin Allah ɗin. Shi kuma Allah wanda ba a san haƙiƙanin zatinsa ba ne. Shi yasa to kaga ta wannan ma'anar da suke ɗauka kafirci ce, cewa ai Annabi Muhammadu haske ne Allah ya ɓantaro daga cikin haskensa. Shi yasa yanzu Annabi Muhammadu daga Allah ya fito, haka kuma in zai koma, zai koma ainihin inda ya fito ne. Wannan kuma kafirci ne tsantsa. Tsaya kuma ka ji a waƙar zai faɗi cewa a nan ne ya koma haƙiƙani nasa, wato Annabi Muhammadu haƙiƙaninsa Allah ne. Da bakinsa yake faɗi a nan ne ya koma haƙiƙani nasa, saboda haƙiƙanin Annabi Muhammad a wajensu haƙiƙaninsa Allah ne. Tsaya kuma ku ji ya faɗi da bakinsa. Shi yasa ai na cewa to kafirci suke abbarawa, ba su san kafircin ba ne. Tsaya mu ji.
Tako da shale da kai Habibi Muhammadu, tako da shi mijin Ramla. Zaba Muhammadu, Allahu ya kusance ka, ka kusanci Allah kai ma Ubangiji naka, a taƙaice nan ka koma hakikani naka.
Kaji? A taƙaice nan ka koma haƙiƙani naka. Eh, saboda haƙiƙanin Annabi Muhammadu ta Allah ya fito. Eh, kaji da Hausa ya faɗi, ballantana ka ce a'a ai ba a gane ba. A nan ne ka koma haƙiƙani naka. Eh, ɗaya kuma ku ji, a nan ne manzan Allah ya koma, saboda haka haƙiƙanin manzan Allah a wajen su Allah ne, saboda shi ɗin daga hasken Allah ya fito. Eh, tsaya kuma ka
Ubangiji naka, a taƙaice nan ka koma hakikani naka, haskensa ya yi tajalli gami da haskenka, sai ya zama guda ɗaya hasken cikin nufin Allah, wa in lam
Kaji, sai ya zamanto guda ɗaya. Eh, hasken sai ya zamanto guda ɗaya, an haɗe kenan. Eh, Annabi Muhammadu ya koma haƙiƙani nasa. To wannan ma'ana suke tabbatarwa, wanda wannan ma'ana tsantsatsagwarar kafirci ne. Ba musulmin da zai tabbatar da wannan a ce kuma wai imaninsa yayi saura. Eh, imaninsa yayi saura. Wannan da Kiristanci duk ɗaya ne. Wannan da Kiristanci duk ɗaya ne. Cewa Annabi Muhammadu haƙiƙaninsa shine Allah, wannan kafirci ne, tsantsatsagwaran kafirci. Wanda to wannan gaba ta kafircin kenan. Sannan gaba ta biyu, wacce ita ce ta ƙarshe a gurguje, kamar yanda na ce wato zan ɗan yi abin ne a taƙaice. Sai gaba ta biyu.
Ta cewa wannan abin da suke tabbatarwa wallahi zagin Annabi Muhammadu suke. Kuma tsaya ku gani in bayyana muku haka. Eh, tsaya ku ji in bayyana muku haka. Wallahi zagin Annabi Muhammadu ne wannan abin. Ga abin da yake cikin Jawahirul Ma'ani, ku ɗan yi haƙuri. Ga abin da ke cikin Jawahirul Ma'ani, ku yi haƙuri. Ga abin da ke cikin Jawahirul Ma'ani wanda yanzu yanzu za ka tabbatar da cewa waɗannan mutanen ba abin da suke da shi illa sukar Allah ko sukar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda in ka duba cikin Jawahirul Ma'ani, juz'i na 2, shafi na 182, shafi na 182, juz'i na 2, shafi na 182, za in sa muku ku gani, wanda haƙiƙani za ka fahimci cewa tabbatar da wannan abu wallahi suka ne ga Annabi Muhammadu. Wallahi kuma duk masoyin Annabi Muhammadu ba zai tabbatar da wannan lamarin ba. Duk masoyin Annabi Muhammadu na gaskiya wallahi ba zai tabbatar da wannan abu ba, saboda wannan abun suka ne ga Annabi Muhammadu. To kaga in muka ɗauka yanda suke faɗi cewa ai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shi Allah subhanahu wa ta'ala ya fara halitta, an gane? To daga hasken Annabi Muhammadu zaka gani wani takaici, zaka ga wani baƙin ciki da zan nuna ma yanzu. Zaka ga wani baƙin ciki wanda ko a ce arne ne ya jingina wa Annabi Muhammadu haka, wallahi summa tallahi sai ka tabbatar ya soki Annabi Muhammadu, ballantana mai da'awar musulunci. Wannan cikin Jawahirul Ma'ani ne. Kaga Jawahirul Ma'ani, cikin Jawahirul Ma'ani. To tsaya ka gani farkon abin da za su faɗi kuma su jingina zuwa ga Annabi Muhammadu, ta shine ta wannan hasken ne na Annabi Muhammadu aka halicci abubuwa kamar haka. Gashi nan in muka duba cikin juz'i na 2, shafi na 182, ga abin da suke cewa, ga abin da suke cewa, ga abin da suke cewa. Aka ce awwalu mawjudin awjadahu Allahu min hadaratil ghaibi. Suka ce awwalu mawjudin, farkon abin samuwa, abin halitta, awjadahu Allahu, da Allah ya samar da shi, min hadaratil ghaibi, daga halara ta gaibu, huwa ruhu sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, shine ruhin Annabi Muhammadu. Suka ce summa nassalallahu arwahal alami min ruhihi sallallahu alaihi wasallama, sa'annan Allah ya tsirar da ruhi, an gane ko, rayuka na halittu daga ruhin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce war ruhu hahuna, ya ce wannan ruhin anan, ya ce hiyal kaifiyatu allati biha maddatul hayati fil ajsami, wato ita ce wannan kaifiyan nan na wato sinadarin rayuwa cikin jukkuna. Sai ya ce wa khalaqa min ruhihi sallallahu alaihi wasallama al ajsaman nuraniya. Wa khalaqa min ruhihi, Allah kuma ya halitta daga ruhin Annabi Muhammadu al ajsaman nuraniya, wato jukkuna na haske. Sai ce kal mala'ikati, kaman mala'iku, wa man bahahum, da kuma irin halitta na Allah da ke kama da su mala'iku. Sai ce wa ammal ajsamul kasifa, amma wato jukkuna waɗanda suke kasifa, wato masu kauri, zulmaniya, wato na duhu. Sai ya ce fa inna ma khuliqat minan nisbati saniyati, kaji ai an halicce su ne ta nisba ta biyu, shi ma min ruhihi, daga ruhin Annabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce qala li ruhihi sallallahu alaihi wasallama nisbataini, ya ce ai ga ruhin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama akwai nisba guda biyu, adafahuma, wanda Allah ya kwarara su, alal wujudi kullihi, a bisa halittu dukkaninsu. Sai ce fa nisbatul ula, nisba ta farko, nisbatun nuri, akwai nisba ta haske, almahad, wato tsananin haske kenan. Sai ce wa minhu, daga cikin wannan nisba din ne, Khuliqatil arwahu kulluha, aka halicci dukkanin rayuka baki ɗayansu, wal ajsamun nuraniya, da kuma al ajsam, jukkuna na haske, allati la zulmata fiya, wanda babu duhu a cikin wayannan hasken. Ta wannan ɓangaren kenan, wato ta hasken da Allah subhanahu wa ta'ala wato ya halitta na ɓangare guda ɗaya akwai jukkuna na haske wanda babu duhu a ciki, duk daga ruhin Annabi Muhammadu ne. Sai ya ce walin nisbati saniyati, hakan nan kuma ga nisba na biyun, min nisbati ruhihi, na daga ɓangaren ruhin da ya Annabi Muhammadu akwai nisbatu zalam. An gane nisba, akwai ɓangare na duhu, duk daga Annabi Muhammadu ne, ɓangare na duhu. Sai ya ce nan wa min hadhihi nisba, wa min hadhihi nisbati, ya ce daga wannan nisba ɗin ne khuliqal ajsamu zulmaniya, aka halicci jukkuna waɗanda suke na duhu. Sai ce kashayatini, kamar shaidanu, duk daga Annabi Muhammadu suke. Shaidanu fa, kashayatini, kamar shaidanu, wasa'iril ajsamil kasifa, da kuma sauran jukkuna, wal jahimi, kajima hadda jahannama ma, wadarakatiha, da duk rufinta rufinta, duk daga Annabi Muhammadu ne. Dan girman Allah, wannan ba zagin Annabi Muhammadu ba ne? Dan Allah. Sai ya ce kama annal jannata, kamar cewa aljanna, wa jami'a darajatiha, da dukkanin darajojin ita aljanna din, khuliqat, an halicce su ne minan nisbatin nuraniyati, dan wato ta ɓangaren haske. Manzo Allah yana da nisba guda biyu, akwai ɓangaren haske, akwai ɓangaren duhu. Duk wannan kenan daga hasken Annabi Muhammadin, daga ruhin Annabi Muhammad duk aka samar da wannan, aka samar da shaidanu. Kaji fa, aka samar da shaidanu, duk wata halitta mai sharri wai daga Annabi Muhammadu ne. Annabi Muhammadu ɓangare biyu yake da shi, akwai ɓangare na haske, akwai ɓangare na duhu. Sai suka ce fa hadhihi nisbatul alami kullihi ila ruhihi sallallahu alaihi wasallam. Kaji, wannan da kake gani shine nisbar halittu duka zuwa ga ruhin Annabi Muhammadu. To shi yasa nace a cikin tabbatar da wannan hadisin, wallahi summa tallahi, akwai suka Annabi Muhammadu. A ce wai shaidanu duk daga Annabi Muhammadu suke, shaidanu duk wata halitta kangararriya a ce daga Annabi Muhammadu take. Shi Annabi Muhammadu ɓangarori guda biyu yake da shi, akwai ɓangaren haske, akwai ɓangaren duhu. Duk wannan yayin tabbatar da cewa ai farkon abin da Allah ya fara halitta hasken Annabi Muhammadu ne. Duk ta nan suka tabbatar da wannan shaidanu ma daga Annabi Muhammadu suke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk wata halitta da ka sani muguwa azzalima, duk wata halitta da ka sani kangararriya la'ananniya, suka ce wai daga nan take. Kai. To shi yasa na ce wallahi tabbatar da wannan hadisin ma suka ne wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kaga dai sun ce hatta shaidanu daga Annabi Muhammadu suke, duk daga Annabi Muhammadu aka halicci shaidanu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi cikin Jawahirul Ma'ani kuma, cikin Jawahirul Ma'ani, cikin Jawahirul Ma'ani, dan girman Allah ka duba ka gani cikin Jawahirul Ma'ani, gashi Jawahirul Ma'ani ne. Shi yasa nace to tabbatar da wannan hadisin na akwai suka wa Annabi Muhammadu. Ka tabbatar da shi cewa ai farkon abin da Allah ya fara halitta shine hasken Annabi. Nace farkon tabbatar da wannan hadisin wato akwai kafirci, sa'annan kuma akwai suka wa Annabi Muhammad. Gashi kuma sun soki Annabi Muhammad cikin Jawahirul Ma'ani, suka ce Annabi Muhammad yana da ɓangarori guda biyu, akwai ɓangaren haske, akwai ɓangaren duhu. Daga ɓangaren duhu ne aka halicci shaidanu na Annabi Muhammadu, wa iyazu billahi. Gashi cikin Jawahirul Ma'ani, juz'i na 2, shafi na 182, gashi: awwalu mawjudin, farkon abin halitta, aujada wallahu, da Allah ya samar da shi, Min hadratil ghaibi, daga halara ta gaibu, huwa ruhu sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, shine ruhin Annabi Muhammadu. Farkon abin da Allah ya fara halitta kenan. Suka ce summa nassalallahu arwahal alami min ruhihi sallallahu alaihi wasallama, sa'annan Allah ya tsirar da arwah na halittu duka daga ruhin Annabi Muhammadu. Duk wani ruhi na wani halitta daga ruhin Annabi Muhammad yake. Sai ya ce farruhu hahuna, ya ce farruhu hahuna, wato ruhi a nan, ya ce hiyal kaifiyatu allati biha maddatul hayati fil ajsami, ita ce wannan kaifiyar ta sinadarin rayuwa cikin jikkuna. Sai ya ce wa khalaqa min ruhihi sallallahu alaihi wa sallama al ajsaman nuraniya, daga kuma ruhin Annabi Muhammadu aka halicci jikkuna na haske, kal mala'ikati, kaman mala'iku, wa man dahahum, da abin da ke cikin irin ziri na su mala'ikun. Sai ce wa ammal ajsamul kasifa az-zulmaniya, amma jukkuna waɗanda suke na duhu. Sai ce fa inna ma khuliqat, kadai an halicci waɗannan jukkunan ne na duhu, minan nisbati saniyati, daga ɓangare na biyu, min ruhihi, daga dai ruhin Annabi Muhammadu. Qala, ya ce li ruhihi sallallahu alaihi wasallam nisbataini, wato ga ruhin Annabi Muhammad yana da nisba guda biyu, yana da ɓangarori guda biyu. Afadahuma alal wujudi kullihi, wanda Allah ya kwarara su ga halittu duka, ɓangarorin kenan. Akwai ɓangaren alkhairi, akwai ɓangaren sharri, duk daga ruhin Annabi Muhammadu ne. Sai ce fa nisbatul ula, nisba ta farko, nisbatun nuri, akwai nuril mahad, wato akwai ɓangare na haske tsantsa. Wa minhu, daga shi wannan ɓangaren na haske tsantsa ne na daga ruhin Annabi Muhammadu, khuliqatil arwahu kulluha, aka halicci arwah, rayuka dukkaninsu kakaf. Sannan kuma sai nan ya ce wal ajsaman nuraniyata allati la zulmata fiha, da kuma jukkuna na haske waɗanda babu duhu a cikinsu, saboda wannan nisba ce ta haske tsantsa. Sai ce walin nisbati saniyati, haka kuma dangane da nisba ɓangare na biyu, min nisbati ruhihi sallallahu alaihi wasallama, na daga nisba na daga ɓangaren ruhin Annabi Muhammadu akwai nisbatu zalam, akwai ɓangare na duhu. Inna lillahi, duhu ma akwai ɓangare na duhu. Sai ya ce wa min hadhihi nisbati, daga wannan nisban ne khuliqal ajsamu zulmaniya, aka halicci duk jukkuna waɗanda suke na duhu, jukkunan da suke da duhu, to daga wannan nisban ne aka halicce su, kashe yatsini, kamar shaytanu daga Annabi Muhammadu suke, wa iyazu billahi. Saboda farkon abin da Allah ya fara halitta hasken Annabi Muhammadu. Kaga kashe yatsini, kamar shaydanu, duk daga Annabi Muhammadu suke. Wasa'iril ajsamil kasifati wal jahimi wa darakatiha, hatta jahannama ma daga Annabi Muhammadu take. Hatta wa'annan kwazazzago din na jahannama, rufin nan, wannan duk daga Annabi Muhammad yake. Kaji fa, kama annal jannata, kamar yanda cewa ma aljanna, wa jami'a darajatiha, da dukkanin matsayanta, khuliqat, an halicce su ne, minan nisbatun nuraniya, daga ɓangaren nisbar haske. Sai ya ce fa hadhihi nisbatul alami kullihi ila ruhi sallallahu alaihi wasallam. To wannan gaba ɗaya nisbar halittu ne duka zuwa ga ruhin Annabi Muhammadu. To kaga shi yasa nace tabbatar da wannan hadisin ma suka ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda yaya mumini, in dai da gaske muminin ne, zai kalli al'umma ya ce ai Annabi Muhammadu, ya ce ai daga shi aka halicci shedanu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga shedanu aka halicci Annabi Muhammadu, in jiwa In ji Shehu Tijjani cikin Jawahirul Ma'ani. Tur da wannan kalmar, tur da wannan kalmar, ƙazamar kalma, kalma ta suka ga Annabi Muhammadu. Wallahi ba daga Annabi Muhammadu shedan yake ba, wallahi. Wannan shine haƙiƙanin san Annabi Muhammadu. Wallahi Annabi Muhammadu wallahi bai haɗa hanya da shedan ba, wallahi tallahi. To kaga cikin tabbatar da wannan hadisin suka tabbatar da wannan abin cewa shedanu ma daga shi suke. Dukkanin wata halitta wacce take duhu ce tsantsa, babu haske a cikinta, wa iyazi billahi, tur suka ce wai daga Annabi Muhammadu take, saboda farkon abin da Allah ya fara halitta shine hasken Annabi Muhammadu. To daga hasken nasa ne ya karkasa har shedanu da ka gani, har jahannama ma da ka gani. Kaga wannan babu musulmi na ƙwarai mai kishin Annabi Muhammadu wallahi da zai tabbatar da wannan haƙiƙa. Wallahi shine nan zan tsaya. Duk abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada. Za mu sa wannan ɗin kira yanzu, za mu sa wannan ɗin kira yanzu. Allah ya kyauta. To shi yasa abu biyu na yi magana a kai, kamar yadda na faɗi, duk wani abu ba sai mun maimaita ba. Na faɗi cewa wannan akwai Allah ya kyauta. Shine ga number nan nasa, Allah ya kyauta. To wannan kamar yadda ai ka ji na sa muku, kuma zaka ji suna faɗi da kansu cewa ai ga wani nan yayi kira. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barka dai.
Alkanawi.
Na'am, barka dai, ya wajen?
Ya aiki? Ina jin ka.
To kai kira kuma ka ce kada kai kira, ba ni zan ce ina jin ka ba.
Yawwa, na ji abin da kake tattaunawa game da shi.
Eh, cewa wai daga Annabi Muhammad aka halicci shedanu ko? In ji Shehu Tijjani cikin Jawahirul Ma'ani.
Wannan zaluncin ka ne, Alkanawi. Wannan zaluncin ka ne.
To ko na ja, a tsaya tsaya na ja ma ka fassara to.
Ni ba shi nika so ba yanzu, ni na kira ne in kalubalance ka kan me ka Ni shi ni kira in yi bayani kan shi.
Tsaya da Allah, kana ji? Tsaya da Allah in ja ma ka fassara. Kana ji, cikin Jawahirul Ma'ani duk ka ji na faɗi. Kana ji?
Ina jin ka.
Yace walin nisbati saniyati min nisbati ruhi sallallahu alaihi wasallama nisbatu zalami. Dan fassara mu ji sai a fahimci cewa ni ne sharri.
Ni ba shi ni zo, ni na zo in kare title din da kai.
To ina kallo tun da dai kila ina jin ba shi da amsar da zai faɗi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Salam. Ya shak, barka da dare.
Na'am, ya gida, ya ibada, ya wajen?
Wallahi alhamdulillah, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Wallahi ya shak, na dan ji karatu amma dai gaskiya ba duka na ji ba. Na zo na tsinci wata gaba.
Na'am.
Da kake cewa ya za a ce wuta shedan daga annabi da ke, eh gaskiya wallahi haka ne ya shak, duk musulmin ƙwarai mai imani cikakke ba zai yadda da wannan ba.
Gaskiya ne.
Kuma dama a wannan daga a nan fa ake gane masoyin fiyayyen halitta na gaske.
Gaskiya ne.
Wannan daga a nan ake yi wannan, kamar abin da ya gabata jiya na ɗan tattaunawa da aka
Assalamu alaikum. Ka san wani abu da yake ba abin muka tattauna gaba ɗaya ba? Wato iyaka ɓangaren da ya fi amfani da kuma illar.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa'yansu ne suke kira da Tsana kashi.
Yawwa.
Shi yasa wa kana ji, kada ka mai da mu baya. Akwai abubuwan da muke so mu tabbatar dan jama'a su amfana. Wato kaga ta ɓangaren tabbatar da wancan hadisin ne aka yadda cewa ai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wato kaga ai ta wancan hadisin ne suka tabbatar cewa ai Annabi Muhammadu wato ai daga Allah ya fito. To kaga wannan kafirci ne. Har na sa wani mawaki yake cewa ai da aka yi mi'raji
Me ba da ba ɗin nan.
Yawwa, zaka ji ya ce ai a nan ne ka koma haƙiƙani naka. To kaga wannan kafirci ne a ce ai Annabi Muhammadu ai ya koma haƙiƙanin Allah. To kaga wannan shirka ne da kafirci, ba tauhidi ba ne. To kaga gaba ta farko Sannan sai gaba ta biyu da muka tattauna shine wanda kai magana cewa abin fa da suka ce fa ta wannan nisban ne cewa ai manzo Allah shine farkon abin da Allah ya fara halitta, ta shine suka ce hatta ma shaidanu wai daga shi aka halicce su.
Gaskiya ne wallahi.
To kaga yaushe za a ce wai shaidanu daga Annabi Muhammad aka halicce su? Wa iyazu billahi, tir, a ƙarya ne wallahi.
Yawwa ya shak, akwai wani ɗan abu kuma da zan ɗan haska ma game da su wa'annan masu kankan ba irin haka dai mabiya haka ɗari'u.
Eh, amma kana ji yanda za idan shawara za ka yi ko wani abu za ka haska, ka bari sai dab da tashi. Yanzu muna so ne wannan gabar su tabbatar mana da ita, shin sun yadda hatta shaidanu ma wai kamar yadda fa Shehu Tijjani ya faɗi, daga manzon Allah aka halicce su, sun yadda da wannan? Farkon abin da za mu fara kenan.
Yawwa, dama wannan gabar dama ita ake gane masoyin manzon Allah, jara'ar da za ka yi wa'annan maganganu kawai ka barranta da su, to sai mu jinjina ma.
Yawa, to yanzu mu ba su dama, shin za su barranta da wannan maganar bisa wancan hadisin da suka ɗauka, ko a'a ba za su barranta da wannan maganar ba? Kamar yadda Shehu Tijjani dai ya bayyana, manzo Allah yana da nisba guda biyu. Akwai nisba nuraniya, akwai nisba zulmaniya. Wato nisba ɓangaren wai ɓangare biyu manzon Allah yake da shi, akwai ɓangaren haske, akwai ɓangaren duhu. Wai in ji Shehu Tijjani, wannan ɓangaren wai na duhu shi ma ɓangaren manzon Allah ne. Wai in ji Shehu Tijjani kenan a bisa wancan hadisin cewa ai manzon Allah shine farkon abin da Allah ya fara halitta. To daga wannan ɓangaren ne wai aka halicci shaidanu. To kaga wannan shi yasa in ka yadda da wancan hadisin, to abin da zai kawo ka kenan, gurin da zai kawo ka kenan. To shi yasa ya kamu wajen, mun kuma nuna cikin Jawahirul Ma'ani. Shin za su barranta ko za su yadda?
Eh, dama ai duk kariyar da kaga suna ba wancan hadisin, wannan magana ta Shehu Tijjani suke so su tabbatar.
To amma ba lallai sun santa ba fa, amma tsaya mu gani. Allah, ba lallai sun santa
ba. Su dama ya shak, zan dawo.
To shikenan. Eh, ba lallai fa sun santa ba fa. Eh, ba lallai sun san wannan magana ba. Eh, to kaga wai manzo Allah yana da nisba guda biyu. Eh, to kaga ta nan ne zaka fahimci nan wayannan mutanen fa kuma masoya manzo Allah ne kai musu hukunci. Ni dai wallahi ba zan iya faɗi ba in ce wai shedan ma, wai shedanu, inna lillahi wa inna kai, wallahi ni dai ba zan iya ba, wallahi ba zan iya ba. Shedanu, wallahi ba zan iya ba. Eh. Ni dai ba zan iya ba gaskiya. To malam yayi kira kuma yayi nisa ina ganin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am. Da wa muke magana?
Kana magana da Mubarak.
To Malam Mubarak, muna jin ka.
Da ƙoƙari.
Alhamdulillah. Amin amin, mun gode.
Amma ya saka abin da yake bani mamaki da wayannan mutanen.
Na'am.
Za ka ga kamar har suna da sunan cewa su masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne, haka suke ce.
Amma kuma za cewa wani kuma da suke za ga hankali ba zai ɗauka ba. Saboda suna nuna cewa san Annabi suke, to amma kuma me za a kawo wani abu wanda kai cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, amma kuma suna so su kare malamansu.
Gaskiya ne.
Me yasa tun daɗewa dama abin da ya kamata ma Kusan ahli sunna kenan suna yi, saboda me? In ka ɗauko wannan aqidar tasu da ita gwara kafirai.
Gaskiya ne.
To dama in aka ce wannan mutum kafiri ne, kai ka san makiyinka ne.
Gaskiya ne.
Masu cewa su musulmi ne masu san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk musulmin ƙwarai in ka wannan ya san Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ka so yi.
Gaskiya ne.
Sai su lallabo su zo su cusa mutane kafirci. Kaga duk yanzu irin wannan abu.
Gaskiya dai kafirci ne.
To abin da ya kamata mutane su fahimta kenan, in kai dan ya maulidi ne ba dan Tijjaniya ba ne, to ka gudu. In kuma kai dan Tijjaniya ne ka zama zindiki, to yau wa ya ma sai ne. Irin abubuwan nasu ne akwai mamaki.
Gaskiya ne.
Ya kamata mutane gaskiya mu kuma farka.
Gaskiya ne.
Allah ya taimaka, Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa.
Amin amin, mun gode. Jazakumullahu khair. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum Salam shekana.
Sheikh, barka da ya gida.
Lafiya lauya, ayyuka ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Ko an tashi daga shirin ne?
A'a, ba a tashi ba. Da a yi abin yaƙi, amma daga ƙarshe dai an samu wannan. Na'am.
Ok, to alhamdulillah. Wannan Haris Jos ne zan kunna ya tabbatar da cewa shedanu daga annabi suka fita.
Kunnato.
Insha Allah. Assalamu alaikum, ban sani ba shek ko an ji.
An ji, amma ka turo mana, za mu ƙara sawa a nan.
Yawwa, to shikenan. Allah ya saka da alkhairi. Ina ga shikenan ni dama.
Sheikh,
Allah ya taimaka, Allah ya saka da
Kaga Sheikh, wato inda za su ɓulla kenan in suka tabbatar da wancan hadisin kenan. Shedanu ma.
Shi ne nan suke so, gashi har dabba ya ce duk dabbobin nan da ake gani. Har da waɗanda suke fasikan dabbobin nan duk kaga suna ciki.
Inna lillahi wa
Barna ce dai kawai wallahi Sheikh. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin Sheikh, Allah ya saka da alkhairi, a turo mana za mu ƙara sawa.
To insha Allah. Jazakumullahu khair.
Kun ji ko? Kun ji ma shaidanu daga wai ya billahi. Shaidanu. Ga wani nan na ga yayi kira. Assalamu alaikum. Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kayi kira, gashi na ga an sa kuma Al-Azhari. Kayi mitin ɗin kanka, kuma na ga akwai alamar carbi a gabanka. Wannan ke nuna kai ɗan ɗariƙa ne.
Batijjani ne cike da baya ma. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Shine to ana ga baka yi magana ba. Barka da. Da wa muke magana?
Kana magana da Adam Adam.
Adam Adam wa?
Almuhim ban san ba, amma
Adam Adam wa?
Ga maudu'i. A tun da ce ma Adam Adam shikenan, ko kuma kana da bukatan ƙarin wani bayani?
A'a, na ga an rubuta wani abu a cikin wannan ɗinka ne. Shine to kaga wannan kamar
Wannan sunana ne kawai na WhatsApp, shikenan.
Okay, Adam Adam Al-Azhari ko?
Tamam.
Yawa, to haka na gani.
Ni abin da zan muka magana akai shine maudu'in akan da kake magana.
Yawwa, kana ji? Hadisin da kuka ce ai farkon abin da Allah ya fara halitta shine Annabi Muhammadu ko?
Sallallahu alaihi wasallam, wannan gaskiya ne.
To sai kuma Shehu Tijjani muka karanta ya ce Hatta shaiɗanu ma an halicce su ne daga manzon Allah. To wannan kalmar mu ta yi mana muni. Ta yi mana muni.
Sai Shehu Tijjani ya ce mene? Afwan, ina jin ina da wani abu amma ina jin.
Sai Shehu Tijjani ya ce hatta shaiɗanu ma wai daga Annabi Muhammadu aka halicce su, wai in ji Shehu Tijjani. To wannan kalmar ta munana.
Idan ka ce wai, kana nufin kamar ba haka ba kenan ba?
A'a, ni ban yadda ba ne, amma haka yake, gashi a cikin Jawahirul Ma'ani. In kana da shi na gaya ma peji ka buɗe, ko in karanta ma yanzu ka ji wajen. In kuma ka sani to ba mu amsa.
To faɗa. Faɗa fejin da gurin.
Kai baka san wajen ba kenan.
A'a. Ka
Kana ji?
Ina jin ka.
To, juz'i na biyu, shafi na 182.
Ina jin ka. Juz'i na biyu, shafi na 182 ko?
Eh, buɗo.
Dan da burin buɗe.
To, buɗe. Ku ɗan yi haƙuri. Irin wa'annan muke so. Irin wa'annan muke so. Wa'anda za a yi tattaunawa na karatu da su. Ɗan ɗariƙa ne. Kuma daga gani.
Ina zuwa, akwai nan buɗe sosai.
Eh, ba matsala.
Shafi na nawa?
Shafi na 182, juz'i na biyu. Kaga wajen?
Ina kusa da gurin.
To.
Aiwa, na zo gurin. Wa min kalami radiyallahu anhu qala.
Wa fi kalami kuma. A'a, inda yake cewa awwalu mawjudin.
Wa min ya maula, wa min nace maka, ba wa fi ba. Wa min, aha.
To ai ni ban gani wa min kalami din ba ma. A daidai ina
yake? Ka ce juz'i na biyu, shafi na 100 da 182.
Amma kana ji, a wana fasali ne kai naka?
Juz'i na biyun da kai magana.
Eh, a wane fasali ne naka?
Wurin gaya ma fasali.
To. Dan gaskiya ni ban ga wa min kalamihi a nan ba. A jikin fejin ma ban ma gani wa min kalamihi ba gaba ɗaya ma. Duk a sataran ma.
Haka na wakalla, karanta naka, ina jin ka.
To. Yace awwalu mawjudin awjadahu Allahu min hadratil ghaibi. Yace huwa ruhu sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Summa nassala Allahu arwaha al'alami min ruhihi sallallahu alaihi wa sallam. Yace war ruhu hahuna hiya al-kayfiyatu allati biha maddatu al-hayati fil ajsami. Wa khalaqa min ruhihi sallallahu alaihi wa sallam al-ajsam an-nuraniyata kal mala'ikati wa man dahahum. Wa amma al-ajsamu al-kasifa wa amma al-ajsamu al-kasifatu zulmaniyya fa innama khuliqat min an-nisbati ath-thaniyati min ruhihi sallallahu alaihi wa sallam. Qala liruhihi sallallahu alaihi wa sallama nisbatayn afadahuma ala al-wujudi kullihi. فالنسبة الأولى نسبة النور المحض، ومنه خلقت الأرواح كلها والأجسام النورانية التي لا ظلمة فيها. وللنسبة الثانية من نسبة روحه صلى الله عليه وسلم نسبة الظلام، ومن هذه النسبة خلق الأجسام الظلمانية كالشياطين، كاجي كالشياطين وسائر الأجسام الكثيفة والجحيم ودركاتها، كما أن الجنة وجميع درجاتها خلقت من النسبة النورانية.
Fa hadhihi nisbatu al'alami kullihi ila ruhihi sallallahu alaihi wasallam. Kaji mahallin shahid shine shaidanu ma daga manzon Allah aka halicce su, inji Shehu Tijjani.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan maganar naka kaman ko ina ga baka fahimci me Maulana Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa ba, duk da ni a nawan ga gurin dai ban gani ba. Gashi dai naga fasalul sani siratihi, ga ta nan inda ni na ganawa kenan.
Sirati tsaya, a ina zuwa. Naka wana matba'a ne naka?
Ni na wannan ne PDF ne. Sorry, app ne na irin da na ciro shi.
To kaga
yanzu haka saboda ba wai ina gida bane, amma gashi nan Jawahirul Ma'ani wa Bulughul Amani.
Kana ji yanda zami, yanda zami, kana ji yanda zami.
Wannan maga ne na Faris.
Ba matsala, kakka dami. Yanda zami, kana ji? Kana ji?
Ina jin ka.
Zan sa shi akan screen, kowa na ganin wajen, ina jama kana fassarawa, zai fi, saboda jama'a suna gani. In ma na ja wani wajen ban nuna ba, na yi cogaciya ko ba a littafin yake ba, za su gani. Shine zan ja ma sai ka fassara, in ka gama fassarawa sai kai mana bayani, sai ka faɗi hujjoji. Gashi zan sa. Kana ji?
Aiwa, sanna kallon ka.
To gashi, kamar yadda na faɗi, gashi juz'i ne na biyu cikin shafi na 182. Ga abin da yake cewa: awwalu mawjudin. Fassara mu je.
Awwalul mawjudin, farkon abin da aka fara samarwa.
Awjadahu Allahu.
Abin da wanda Allah ya samar da shi.
Min hadaratil ghaibi.
Daga halara ta gaibi, ta gaibiyatul gaibin Ubangiji Allah madaukakin sarki kenan.
Huwa ruhu sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam.
Shine ruhi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Summa nassala Allahu arwahal alami min ruhihi sallallahu alaihi wa sallam.
Sannan sai Allah ya yi infisali wannan ruhi zuwa ga duniya.
War ruhu hahuna.
Kaga ruhi a nan gurin.
Hiya al-kayfiyatu allati biha maddatul hayati fil ajsami.
Ita ce kaifiya ta dukkan wani abin da ke cikin jikin mutum wanda aka halitta mutum da shi.
Wa khalaqa min ruhihi sallallahu alaihi wa sallama al-ajsama an-nuraniyata.
Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ban ji ba, dan maimaita, me kace?
Dan ƙara maimaita. Dan ƙara maimaita.
To, wa khalaqa min ruhihi sallallahu alaihi wa sallama.
Sai Allah ya maɗaukaki sarki ya halitta daga cikin ruhin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Al-ajsama an-nuraniyata.
Wato jiki na haske.
Kal mala'ikati.
Dukkuna na kamar mala'iku.
Shi ma daga ruhin manzo Allah ko?
Aiwa.
Yawa. Wa man dahahum.
Da abin da yake koma bayan su.
To nan dai akwai wannan din fassarar, amma ba matsala. Wa ammal ajsamul khasifa.
La la tarji. Amma kaga wa ammal ajsamul khafifa?
Eh, az-zulmaniyya.
Amma kaga wayannan jikuna na duhu.
Fa inna ma khuliqat.
Hakika an halicce su ne.
Minan nisbati saniyati.
Daga wannan nasba na biyun nan, wanda bayan Allah ya kassama hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka halitta nu a samun nuraniya a cikin su, ma'ana jikunan mala'iku da sauransu. Shi kuma na biyun shine aka halicce wa'annan jikuna da kake magana na shayatin din. Shine wannan barin warware ma magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya Umaru.
A kana ji, Kana ji, tsaya mu je zuwa ƙarshe. A'a, ai yanzu fassara ai muke, fassara muke yi yanzu, da mu ƙarasa fassara sai kai bayani.
Ci gaba.
To, yace qala li ruhihi sallallahu alaihi wasallama nisbataini.
Da ruhin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nasbobi ne guda biyu.
Afadahuma ala alwujudi kullihi, afadahuma.
A fada huma wanda aka gangaro wa da Ala eh?
Alal wujudi. Alal wujudi kullihi.
A dukkan samuwa gaba ɗayanta, dukkan samuwa gaba ɗayanta.
Na'am, fa nisbatul ula.
Kaga nisba ta farko.
Nisbatun nuril mahdi.
Shine wannan hasken nan na mahadi tun kana jinjiri ko kuma da sauransu.
A'a, mahad, mahad, mahad bidad, amma ba matsala. Wa minhu khuliqatil arwahu kulluha.
Wa min khuliqat alwaru kullaha, daga cikin taka harshe dukkan ruhi gaba ɗaya, wal ajsamun nur.
Wal ajsamun nuraniya.
Allati ayyuwa, da wannan jikuna na hasken nan.
Allati la zulmata fiha.
Wanda babu duhu a cikinta, shine hasken mala'iku.
Na'am. Walin nisbati saniyati min nisbati ruhi sallallahu alaihi wasallam nisbatu zalami.
Ta biyun kuma daga wannan nisba na biyun da bayan Allah ya kassama hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa biyu, wannan na biyun shine an annur.
Nisbatu zalam.
Aiwa, nisba ne zuwa hasken nan na duhu, ma'ana duhun da Allah ya halitta shine kashiyadin da zaka je gaba mu ci gaba.
Na'am. Yace wa min hadhihi nisbati khuliqal ajsamu zulmaniya.
Allah madaukakin sarki ya halicce wayannan jukkuna na duhu din.
Daga ina?
Daga wannan nasba na biyun nan.
Nawa?
Hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Okay. To kashe yatsini.
Shine ya ce kamar shedanu.
An halicce su daga ina ne?
A'a malam, ba za ka mun ilzamin magana ba ne. Cikin ba ka ce fasara ake ba?
Eh, fassara ake, amma ai muna so nan mu gane su shedanin.
Aiwa, a nasba na haske na biyu na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kake magana.
Wato su ma ai shedanu an halicce su daga wa? Ai shine saboda karatun ya fito.
Gashi amsa ta fito maka, to kuma me kake buƙatar ƙara maka?
A'a, wai daga wa aka halicci shedanin dan jama'a su fahimci karatun.
Kana maganan daga wa? An gaya ma daga nasban haske na biyun, ma'ana hasken zulmun nan kenan, wannan nasba da Allah ya kasamta su guda biyu.
Nawa?
Wannan aka halicce su.
Nawa?
Na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su nawa zan maimaita ma ne?
Yawwa, kashe yatsini wasa'iril ajsamil kasifati.
Shine kamar shedanu da sauran jukunkunan. Aha.
Wal jahimi wa darakatiha.
Da kuma wuta da abin da ke ƙarƙashin ta.
Duk an halicce ta daga manzon Allah ko?
An halicce su ne daga cikin hasken manzo Allah sallallahu Kuma wannan
Wai yazi billahi. Kama annal jannata. A tsaya, ai sai mun gama zaka ba da hujja, kakka
damu. Ina riga na zo inda zan iya hawa mota ne, ba lalle in tsaya saboda yi magana sosai da kai ba.
To babu matsala, yanzu ba mu hujjar cewa an halicci shaidanu daga Annabi Muhammadu a matsayinka na masoyin Annabi Muhammadu. Kun ga inda hadisin ya kai su ko? Saura hujja.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ashirka. Ashirka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله وصحبه العظيم. Wannan abin kaman zan ma bayani ne bi ikhtisar, saboda kaman baka fahimci ma me karatun yana ba. A hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan Allah ya samar da shi, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sayyidina Umar, ya Umaru, atadri man ana? Ana alladhi khalaqa Allah kullu shay'in min nuri. Wanda ya ce an halicce kullu shay'in min nuri, daga haske na. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana min Allah wal mu'minuna, ni daga Allah nake, sannan mu'mine kuma daga haske min nuri, daga haske na suke. Duka ga su da hadisin ku kuna ce wayannan kuna ce musu da ifai ko maudu'i kaza, da ba shi ba ne a gaban mu.
A'a, gaskiya ne shine a gabana. Wa'annan hadisan da ka janyo, da Allah waye ya inganta su? Wani malami ne ya inganta su cikin malama na hadisi? Kuma a wani littattafai suke?
Wannan kuma kasa lokaci, wallahi da habibi.
A'a, kaga, a'a, ba wani sa lokaci. Ba wani sa lokaci.
A'a. Kuma kai kamar baraka fahama ba saboda da'afu ta'lim naka. Wannan yana daga cikin da'afu ta'lim naka da kake magana. An halicce mutane dukkan su da kowane halitta da hasken manzo Allah. Wasu sun yi imani da shi, wasu ba su yi imani da shi ba. A cikin kawunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an samu sa'a da sun yadda da shi.
Wato kana ji?
Haske ne, jini ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kana ji?
To me kuma kake so a ce?
Ka ce kamar da aka ce
Okay, shi ma Abu Lahab ɗin shi ma daga manzo Allah yake. Kana ji? Wallahi ya kashe, ya gudu. Wallahi ƴan to kaga inda suke so su ka mutane na. Inda suke so su ka mutane kenan. Wallahi ya gudu. Ya gudu, tsaya kuma ku ji. Wa iyazu billahi. To wannan wallahi ba masoyin manzo Allah da zai tabbatar da wannan ga Annabi Muhammadu wallahi. Ka ce shedan ma yanzu da kare da alade da doki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da alade da kare da doki da jaki. Kai! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan mun daɗe muna tafiya, amma da yake bakon fuska ne ya zo a cikin mu, ko don haka ni abin da ya sa na taso na zo kira. Wallahi, wallahi, in ba na haka ba, a fito da ni daga garin Jos tashin hankali yana da wahala. Amma saboda shi ya sa na ce ya yi haƙuri ya ji yanayin zaman manzon Allah da Kiristoci. Ya ji mu tabbatar da cewa a cikinmu akwai 'yan iska kamar yadda a cikin Kiristoci akwai 'yan iska. Wannan shi ne. Waye Annabi Muhammad? Manzala sallallahu alaihi wasallama shine sayyidul kauni, sayyidul khalaiqi, sayyidul sakalaini, sayyidul insi wal jinni. Ko menene aka hada abu ɗaya ne. Manzon Allah a jikinsa ne Allah ya yi halittar duk halittar da Allah ya yi. Duk halittar da Allah ya yi, mala'ika ya fita daga cikin manzon Allah ne. Rauhani ya fita daga cikin manzon Allah ne. Jinnu ya fita daga cikin manzon Allah ne. Shedani ya fita daga cikin manzon Allah ne. Mutum ya fita daga cikin manzon Allah ne. Dabba ya fita daga cikin manzon Allah ne. Jimadati ya fita daga cikin manzon Allah ne. Taba'i'u ya fita daga cikin manzon Allah ne. Wannan manzon Allah shine asalul asali. Asalul
Shine asul asali. Ruhani, shaidani, wa iyazu billahi.
Jinnu ya fita daga cikin manzon Allah ne. Shedani ya fita daga cikin manzon Allah ne.
To wannan inda to wannan hadisin zai kai ka kenan. Wallahi duk masoyin manzo Allah ba zai tabbatar da shi ba. Inda zai kai ka kenan. Inda wannan hadisin zai kai ka kenan. Wancan kawai ai ya gudu. Ni zai zo kawai wai ya zo ya kawo min wani shirme. Kawai ya zo ya ce wai wanda ya yadda ya yadda, kuma yana ɗalibin ilimi. Al'azahari fa sunansa, kawai ya gudu ya gudu. Shi ne nan magana. In kai kuma za ka iya kawo inda ingancin hadisan da ya kawo suke, hawo kai yanzu kai mun magana. Ya gudu ya gudu, wallahi ƙarya suke a ilmance. A ilmance. Ka dai kun ji inda za su kawo mutane. Shedanu ma wa iyazu billahi. Aljanu ma wa iyazu billahi. Ka yanzu da kare da alade da doki da jaki, wallahi ba ku da mutunci. Wallahi ba ku girmama Annabi Muhammadu ba wallahi. Kai! Wallahi ba ku girmama Annabi Muhammadu wallahi ba ku da mutunci wallahi. Kuma ko kunyan mu musulmai ba ku yi. Ka kalle mu ka ce shedan, ka ce mana wai daga Annabi Muhammadu yake. Shedan fa. Alade ma, kare ma, doki ma. Allah ba ku da kunya. Shi yasa na ce wato su waɗanda suke ƙoƙarin tabbatar da hadisan jahilai ne. Daman wancan yaro ni ban ma san yadda aka yi ma wai ya zama malami ba. A zan da yake ɗan wajejen unguwanmu ne. Ran nan ma ya wuce a mota sai ya gani ya ƙara leƙowa, alkanawin ne ni ne nan kuwa. Jahili ne to ai ni na rasa ma yanda aka yi ma. Ni wallahi Malam Usman da na san zai zauna da shi, wallahi shawara zan bashi. Eh, wallahi shawara zan bashi.
Ta yaya za a yi ka zauna da wannan yaron ma? Ko cikakken hankali ba shi da shi, kana kallon yanda yake, ta yaya ma za a yi ma ka zauna da shi? Kuma a gaban ka yake, a gaban ka ya taso. To gashi dai gabar da suke so su kamo, alaƙanta shaiɗanu wa iyazu billahi da Annabi Muhammadu. Shaiɗan fa dukkan garewarsa, kai wannan wala ba ku da mutunci. Dukkan garewar shaiɗan, jahannama fa ka duba bala'inta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, jahannama fa babu alkhairi a cikinta fa ko ɗaya fa, tsantsatsagwaran sharri ne a cikinta. Amma Shehu Tijjani ya ce daga Annabi Muhammad aka halicce ta. Ka duba fa shaiɗan fa, kalmar shaitan daga shatuna ne, shine duk wani kangararre, duk wani maraji, duk wani bala'a'e, duk wani musifaffe, Shehu Tijjani ce daga Annabi Muhammad aka halicce shi. Duk wani kafiri ma, saboda in dan da ya ce kashe yatsini, kaga kashe yatsini ɗin nan kamar shedanu da aljanu da kafirai da kaza da kaza duk sun shiga ciki, ya ce duk daga Annabi Muhammadu suke, inji Shehu Tijjani. Dan girman Allah, masoyin manzo Allah ya faɗi wannan abin. Hujjarsu kuma shine dai wannan hadisin, shine hujjarsu. Dan Allah mai imani ya faɗi wannan abin. Shi yasa nace shi wancan yaron wa yake da suna Tajul Izzi da yake shi jahili ne, bai ma san wannan ba. A bai san wannan ba, a bai sani ba, bai sani ba, bai sani ba gaskiya. A bai san wannan ba gaskiya, bai sani ba. Ga wani nan yana kira, za mu tashi, gaskiya bai san wannan ba. A wala bai sani ba. Duk ba su san nan ake so a kai su ba ta wancan hadisi. Kai, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Dama kai ne Malam Ibn Mukhtar.
Akarama kallah, ma an wuni lafiya?
Lafiya kalau, ya gida, ya wajen? Amma sai dai wanda nan kake ji a wajen ka da ka ɗan rage yana shigo mana. Ko ka kashe.
Ok, to bari in rage shi. Na'am. Wato akarama kallah, wayannan mutane babu abin da zamu ce dai na farko akan wannan karatu sai dai Allah ya saka da alkhairi. Kuma wannan manufarsu ta ƙara fita yanzu a fili cewan soyayyar manzon Allah da suke ikirari ba soyayyar manzon Allah bane a gaban su. Sannan kuma ainihin wato a duk irin al'ummar da ake ciki babu mutanen da suke kaskanci da nuna kaskanci da ƙiyayya ga manzon Allah ma irin su. Saboda yanzu irin wannan abun da ya fita na karatu malam, ta yaya za a ce mai ƙaunar manzon Allah shine zai zo da danganta irin waɗannan abubuwan kuma ga manzon Allah? To mu maganar da zamu faɗi a nan, dukkanin mu tsakanin mu da su, daga yau Allah ya tsine wa maƙiyin manzon Allah tsakanin mu da su, tunda haka ne al'amarin ya nuna har za su zo su dinga danganta kiyayya ga manzon Allah ga ahlin sunna. To daga yau Allah ya tsine wa maƙiyin manzon Allah tsakanin mu da su, tunda abun ya bayyana soyayya ta manzon Allah ga ta karara a fili. Allah ya saka da alkhairi shi.
Amin, amin.
Wannan shine a taƙaice.
Amin. Kun ji ko? Duk wani masoyin manzon Allah fa ba zai yarda da wannan kafircin ba. Ka ce shaidanu ma, haba Shehu Tijjani, shaidanu ma daga Annabi Muhammad suke, haba Shehu Tijjani. Anya kuwa, anya ku Shehu Tijjani, shaidanu ma fa. Inna lillahi wa inna. To shi yasa na ce wato su karan kansu waɗanda suke zuwa gurin tabbatar da wannan hadisin ba su san abin da hadisin ma ya ƙunsa ba fa, ba su fa sani ba fa, nan ake so a kawo su. Duk wani datti sun jingina Annabi Muhammad, duk wata ƙazanta, duk wani sharri fa. Assalamu alaikum. Na'am, barka da ya wajen.
Barka da Alkanawi, barka da hidima a jiya.
Alhamdulillah, ya wajen?
Wallahi alhamdulillah.
Na'am, na ga ka kira.
Ina kira yin daga Bauchi, sannan kuma ina son ɗora a kan maganan Al'azhar, saboda kamar yadda yake bayani, shi baya kasan nan presently, ya shi ya je gurin mota ne, zai shiga mota, yana faɗa ma cewa zai hau mota yanzu zuwa inda zai tafi. Saboda haka a masa uzuri, amma kuma ka ce wai ya gudu ne, alhali shi ba guduwa ya ba. Tunda in ka ji bayanin da yake ma, kana biya masa ne kan ka je kan kalmar ma shi yakan ƙarisa ma ita. Saboda ya san abun kuma ya san ma'anansa.
To.
To abin da ke faruwa shine shi ita wannan kalma da ake ya bambance masa ita, abu ne guda biyu. Ko ba haka ba ne? Haske manzon Allah haske ne kashi biyu, sannan kuma ita halitta da aka yi ta, an yi ta ne tun a lokacin can can alamu an ajiye ta, babu ita a da, sannan da za ka samar da ita, da za ka samar da ita sai aka ajiye ta. Bayan an ajiye ta kuma sai zama ana ɗauko ta, ana sanya ta a irin jikuna irin namu. Sannan kamar yadda yake ce ma kowane halitta daga nan yake, akwai kamar a cikin Ƙur'ani idan ka koma ka duba, za ka ga inda Ƙur'ani yake cewa Allah ya tsara annabawa domin su bayar da me, su bayar da shaida cewa za su yi imani, ko inda annabi zai zo dole za su bi shi saboda ne shi ne shugaban. Kuma a lokacin A lokacin ba ina jin ka.
Amma da Allah kana ji? Da Allah menene alaƙar wannan ayar da abin da muke tattaunawa kafin mu je abin da
Abin da yake shi alaƙanta shi ne idan ka duba cewa halitta annabi fa na farko shi rahmatan lil alamin ne. Idan kuma aka ce al'alam kawai da aka an cire Allah to an shigo kawai fage ne na manzon Allah.
Wato kana ji?
Saboda
Kana ji? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rahama ne wa halittu, haka yake. Kana ji? Amma da Allah ayat cewa ta yi an halicci komai ne daga shi?
An halicci komai daga haske.
Haka ayat ta ce?
Ma'anar kai kana ɗaukar.
A'a, haka ayat ta ce, kakka damu, kakka damu. Kana ji, ai ina so ne mu fahimci juna. Haka ayat ta ce, tsaya da Allah. Tsaya da Allah, kana ji? Haka ayat ta ce ai an halicci komai daga Annabi Muhammad, haka ayat ta ce?
Shi ai wannan hadisi ake mai
Wan tsaya, to me amfanin ka wannan ayar?
Shi wannan maganan Ubangiji ne nake gwada ma cewa shi Allah yana iya yin komai.
Kana ji? Da Allah tsaya.
Haka zai yi shi.
Kana ji?
Na'am.
Allah yana iya yin komai. Wannan ba shi muke tattaunawa ba. Abin da muke tattaunawa, Allah ya yi, ya halicci komai daga Annabi Muhammadu. Da haka yayi ne, ba Allah zai iya ba, Allah ya yi. Ina ayar? Wannan ayar da tsaya da Allah ka ji, kana ji? Wannan ayar da kana ji ba ta daga cikin dalilin da ya kamata ka kawo cewa ai Allah ya halicci komai daga Annabi Muhammadu. Wa ma arsalnaka illa, a'a, tsaya da Allah. Yawa, to kaga yawa ba ta da alaka farko kenan. Sannan daga cikin hadisin da ya janyo, ana minallahi wal mu'minuna minni, ai kaji hadisin ko?
Na'am.
Yaya fassara shi hadisin yake? Ana minallahi.
Na'am, ni daga Allah nake.
Wal mu'minuna minni.
Na'am, sannan mu'minai kuma daga su ma daga ni suke. Daga ni kuma daga haske na suke, ba wai na nufin daga jikinsa ba.
Ba matsala, kakka damu.
Hasken kuma.
Kana ji?
Haskensa kuma hasken Ubangiji ne.
Kana ji?
Tun a lokacin farkon halitta.
Ba matsala, shi wannan hadisin nake so mu tsaya a kai. Wannan hadisin iya muminai ya ambata ko har kafirai?
To ai idan ka
A'a, tambayar ka ne da Allah, kaga to ai kaga ta yaya za a yi a fahimci gaskiya don girman Allah?
Iya muminai ya ambata, iya muminai ya ambata.
To me yasa shi wancan zai kawo shi a matsayin cewa shedanu ma daga Annabi Muhammadu suke?
Abin da yake
Su yanzu ai muminan su ne shedanin kenan ko?
Ba su ba ne shedanu.
To me yasa to ya kawo wannan hadisin? Tunda shi ai ya gudu, shi ya gudu, kai yanzu kai zaka ban amsa.
Yana cikin mota.
Ba matsala.
Mota zai shiga.
Kakka damu, me yasa to ya kawo wannan hadisin? Me yasa ya kashi bayan mumine aka ce kawai, kafin mu koma zuwa ga ingancinsa?
Ne abin da yasa ya kawo maka wannan hadisin, ya kawo misali, ai an ce haske ne guda biyu, ko ba haka bane? A cikin wannan bayanin da kai na Jawahirul Ma'ani, an ce haske ne guda biyu, shi sai kawo ma wannan hadisin, shi yake gaya ma mumunai daga ni suke, sai ya maka hujja da shi.
Kafirai fa?
Farko hasken Annabi Muhammad.
Kafirai fa?
Duk ai wata dukkan wata
A'a, tambayar ka ne, kafirai daga wa suke? Da Allah in na tambaye ka ka ban amsa, kafirai daga wa suke?
Shi ai bayani da muke maka, fahimci bayani.
Ba matsala, eh, ai tambaya ce. Muminai daga manzon Allah suke, kafirai daga wa suke?
A cikin karatun da yanzu kai Ana ma magana ne, haske ne guda biyu.
Kakka damu. Ba matsala, kakka damu, kana ji, ka ban amsa ta. Kaga dan me abu na fahimtar juna, kafirai daga wa suke?
Ai dukkan halitta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai baka ji abin da na faɗi ba, lafazin da na amfani da shi, kafirai daga wa suke?
Na ji, kafirai suna daga cikin halittan wannan hasken nasa na wannan na biyu.
Daga wa suke?
Wannan nuru sani ɗin nan.
Eh, au daga hasken wa suke?
Wannan hasken shi na biyun nan yana suna daga cikin Hasken akwai Hasken manzon Allah na biyu.
Hasken shiwa? Hasken wa? Oh, okay.
Saboda shi hasken sa na farko, hasken sa na farko shine wannan hadisin mumunai da suka fito daga jikinsa. Wancan kuma hasken shine waɗannan mutane da kuma waɗannan shedarun da ake magana da suka fito daga cikin wannan haske na biyu.
Kenan yanzu kai ma ka yarda duk shedanu daga manzon Allah suke?
Ba maganan ka fahimci karatu. Ai haske aka ce maka guda biyu. Shi aka ce ma abu biyu ne, ya kamata ka bambance shi. Me yasa aka ce
To ba matsala, kana ji, na karɓa. Kana ji?
Na'am.
Shi a cikin hadisan da kuke kawowa na ƙarya, ina ne aka ce hasken nan yana da nisiba guda biyu? Ga yamun wajen.
Hasken yana da nisba guda biyu?
Eh, inda aka faɗi cikin hadisan ƙaryar da kuke kawowa ma, ga yamun.
Inda aka ce maka hadisi da aka kawo shi, ana iya masa, ana yin talikin sa a fahimtar da kai menene shi wannan hadisin, sannan kuma me ake nufi daga ciki. Kai kamar yanzu wasu jahilan da an ce musu shi da sun fito daga manzo Allah ko daga haskensa, za su fahimci abun a irin lissafin su ne. Kamar kai ne.
Kana ji, ba matsala yanzu, kana ji, ina so ne mu baka dama, kana ji?
Kana jami'a.
Kana ji?
Kana jami'a, kana koyan karatu a matsayin ka na ɗan jami'a, sai aka kawo ka
Kaga, assalamu alaikum.
Aka
Assalamu alaikum.
Ana akwai 20 element misali, ko akwai wani.
Assalamu alaikum, ni da fa zaka saurare ni da da mun kai ƙarshen tattaunawar
yanzu. Ba saboda ilimin su bai je wajen ba.
Ba
kullum ana ilimi na mataki ne.
Ba matsala, kakka damu.
Maganar sufaye ba, ka zo kawai lokaci ɗaya a kai maganar sufi, ko wai ka zo kai ka iya kwatin wai ka ce ga abin da yake nufi. Ita kalmar Hausa kaɗai tana da ma'anoni, kana iya faɗan da Hausar ka ma kalma.
Yanzu ka rikice ne ko kuma zaka bani na yi bayani?
Ba maganar rikicewa ba, ina so ka
To ana ga kana ta shatatatatatatata kawai ba yanda ka san mai tafiya yana zawo.
Inda sufi yake kuma.
Kana ji, assalamu alaikum.
Wannan sufi.
Assalamu alaikum. Kana ji? Da Allah wannan bayanin ai bayani ne na hadisi ko? Shine cewa ai hasken yana da nisba guda biyu, akwai nuraniya akwai zulmaniya ko? Ai magana ne na hadisi kace, shari ne na hadisi ko?
Na'am.
Ko haka ai kace ko?
Haka ne.
To da Allah cikin wani littafi ne da aka yi sharhin hadisi banda Jawahirul Ma'ani, ina ne za mu samu wannan sharhin?
Banda Jawahirul Ma'ani?
Eh, tunda ai sharhi ne ai na hadisi ko?
Shi mai Jawahirul Ma'ani ɗauko ta yayi daga kansa ya saka ta, ko kuma ɗauko ta yayi daga hadisi ya saka ta?
Wato idan na fahimce ka, wannan bayanin na Shehu Tijjani babu shi a cikin sharhi na littattafan hadisai, cikin Jawahirul Ma'ani ne ko?
Yaya zai zama babu shi a cikin?
To kawo mana, kawo, to kawo, kawo kamar wanne?
Ga sunan littattafai da yawa.
Kamar wanne?
Ga sunan littattafai da yawa.
Kawo ɗaya, kawo ɗaya to.
Wanda hadisi wanda Wanda ya fito da hadisin.
Kawo ɗaya. Kawo ɗaya.
Daga Ahmad Tijjani yake ko kuma Shi wancan sahabin nan.
Kawo ɗaya. Kawo ɗaya aka ce da Allah. Ka ce akwai su cikin littattafai da aka yi sharhi, aka ce wannan hasken Eh, yana da nisba guda biyu, akwai zulmaniya, akwai nuraniya. Cikin wani littafi ne na hadisi ka ce akwai su? Kawo ɗaya. Yanzu nan sai in buɗe wa mutane makaranta. Kawo. A wani littafi kenan? Ya sunan littafin?
Yanzu kake magana akan nasa, ai ba shi Ahmad Tijjani ne ya rubuta hadisin ba, ɗauko shi daga shi wannan sahabi.
Yaya sunan littafin da Allah ka ce akwai? Mu yi sauri da Allah, ana ta kira. A wani littafi ne za mu samu wannan magana?
Alkanawi, abin da muke so ka fahimta shi ne.
Ina ganin sai an jima. Ya za shirutu ka ce shatatatatatatata, babu zance na kamawa. Ya dai tabbata kun tabbatar wa al'ummar duniya cewa shedan ma wai daga manzo Allah yake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk wani kangararren halitta kun tabbatar wa duniya daga manzo Allah yake. Kai, nan mutanen wallahi. Allah ya kyauta, Allah ya shirye ku. Ga wani nan yana kira. Ina ganin yanzu fa zan tashi. Kawai ka zo ka nemi mana surutu shatatata kamar mai tafiya yana zawo. Littafi ɗaya ba za ka iya kawowa ba. Ana ga malam yayi kira, ina jin shi ne na ƙarshe, ku ɗan yi haƙuri. Assalamu alaikum. Allah ya Wa alaikum salam, akramuka Allah.
Assalamu alaikum. Sheikh Malam Alkanawi, an tashi da karatun ne ko ana cikin karatun?
A'a, san ba a tashi ba, ana ciki malam, muna jin ka.
Masha Allah, Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Wato farko abin da ni nake ci wannan aƙidar ta kafirci ƙarara. Prof ya daɗe yana faɗanta. Akwai wata hira da aka yi da shi a gidan rediyo. Sai ɗan jaridan yake cewa kuna cewa an halicci manzon Allah, wato farkon abin da aka halitta shine hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai prof ya nuna masa eh, wannan hadisin ingantacce ne, wallahi malam haka ya nuna masa. Har ya kawo wani sanadi na ƙarya, wai daga Muhammadu bin Munkadir, daga waye daga waye, ya ce waye ya rawaito, duk ƙarya yake yi. To shine abin da zai baka mamaki, kaga yanda prof ya karanto hadisin, wallahi duk littattafan da ya faɗa ya ce daga Baihaqi da Sunan Kubra, wallahi bai gansa a cikin wannan littafin ba. To shine abin da zai baka mamaki, tun daga saman su ba za su taɓa iya ƙaryata maka wannan hadisin ba. Kaga dai hadisi ne na ƙarya, amma wallahi tallahi in duniyar nan za ta haɗe ba za su ce wannan hadisin bai inganta ba, kawai su a wajen su ya inganta.
Allah ya kyauta.
To shi yasa shi wannan wanda aka yi muƙabala da shi malam, ai farko kaga dai ai ba ɗalibin ilimi ba ne. To ka gane shi lokacin da aka gaya masa, tunda ya san Tijjaniya tana kan hadisin kuma ya san malamansu suna faɗa, wallahi malam ya zata cewa zai samu wasu madogara wanda zai riƙe na tattaunawa akan hadisin, shi yasa ya amsa. Sai da ya shiga zurfin ya ga babu wani inda aka rawaito wannan hadisi. Kuma wannan shine abin da kullum muke faɗa, wato mutanen nan sun ha'inci mabiyansu. Kaga ai karatu da ƙarya ba za ta taɓa yiwuwa ba.
Gaskiya ne.
Yanzu misali idan wannan hadisin tun da gashi an karanto shi a cikin Jawahirul Ma'ani, dan Allah idan magana ce ta gaskiya, me zai hana wani mai ilimi daga jikinsu ya zo a zauna da shi, ya zo ya kare hadisin, ya tabbata hadisin ya inganta kawai? Kuma a inda kuke cewa hadisin ya fito, ku zo ku buɗe littafin ku karanta. Amma ka san matsalar, wallahi gaba ɗayansu shiru za su yi, su yi gum, ba za su ƙara magana ba.
Ai malam, kana ji?
Burinsu na'am.
Kaga musamman yanzu ba za su ƙara magana ba saboda yanda muka haska wa al'umma, ai sun ce shaiɗanu ma wai daga manzon Allah aka halicce su.
Eh, ai kaga ai kafin ma na zo nan malam.
Eh, kaga yanzu wal Allah a yanzu za su yi shiru.
Amma babu ɗa da ɗariƙa ta haifa da zai zo ya tabbatar wa duniya cewa shaiɗanu ma daga manzon Allah aka halicce su.
Ba ma shaidanu ba malam, har aladu fa.
Har dokuna ma, har jakuna.
Alade, alade, kaga alade, alhanzir, duk gaba ɗaya haka Shehu Tijjani ya faɗa a cikin Hakikatul Muhammadiyya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aladu ma gaba ɗaya duk daga manzon Allah aka sami. Ai cewa suka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da zulmaniya, akwai kuma nuraniya. To a ɓangaren zulmaniya, duk wasu abubuwa da ka sani masu kyau, kamar muminai, kamar bayin Allah na gari da waliyai da waye, to daga nan aka halicce su. Sannan kuma in ka gangaro sai ka ga nuraniya, zulmaniya ɗin kuma duk wani abu da ka sani na kazanta, na sharri,
Wai ya billahi.
Daga zulmaniyar manzon Allah, daga duhun manzon Allah aka halicce.
Wai ya billahi, Allah ya kiyaye. Wallahi manzon Allah ba shi da ɓangaren duhu. Ƙarya suke wallahi. Eh, ba shi da ɓangaren duhu.
Wallahi haka suka ce a cikin, gashi nan a cikin Addurrun Nafis na Addurrun Nafis na Ali Harazimi Barada. Addurrun Nafis ɗin nan, wallahi abin da suka faɗa ke. Duk wani abu wanda yake ɓangaren duhun manzon Allah
Akramaka Allah, dan girman Allah malam ka daina maimaitawa, duk da Shehu Tijjani ne ya faɗi.
Ai haji kufur laysa bi kafin malam. Ai ka na san aka faɗa tsigar jikinka ce take tashi ko?
Eh, gaskiya aba.
To akramaka Allah, to ina kuma ga wanda ya rubuta da littafi. Yanzu kawai
San baka ji me ishiriniya ba ma ya ce fa kullu diya'in dunahu fa huwa duhumatun. Ai shi manzo Allah ai ba shi da duhu.
Ba shi da duhu, ba shi da duhu ko kaɗan, amma su sun ce yana da duhu, wallahi sun faɗa.
A Ai mun karanto malam, nisba ne guda biyu.
Wallahi sun faɗa. To kaga nisba ne guda biyu. To tsaya ka ji wani abu. Yanzu ma da Alkanawi, shi kuma Shehu Tijjani da me aka halicce shi?
A'a, shi ai ka san ɓangaren nuraniya ne.
A'a, shi ba daga manzon Allah yake ba.
Ok, shi ba daga
Shi fa daga Allah, shi ma daga Allah ne, saboda shi yayi kama da Allah ba.
A karafa kallahu, okay.
A'a, bai yi kama da Allah ba.
Hatta ka annahu ainihu kenan.
To haka suka faɗa.
Kai, Allah ya kyauta.
Kaga shi da ya kama da Allah, manzon Allah ma ka san ba su taɓa cewa manzon Allah ya kama da Allah ba. Amma sun tsallaka sun ce Shehu Tijjani kamar su ɗaya da Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duk wata sifa da ka sani Allah ya sifanta da ita, to Shehu Tijjani yana da wannan sifa ɗin. Duk wani suna da ka sani na sunayen Allah, Shehu Tijjani yana da su. Suka ce kai ka ce shi ne Allah. Haka ya faɗa.
Haka suka ce.
To ka
Afuwan da Allah ya salamu. An yi haƙuri. Ina ganin akaramuka Allah, afuwan malam. In ba wannan ba, ba lallai su. Assalamu alaikum Sheikh. Yawa, ana jin ka Sheikh. Ina ganin yanzu za mu tashi. Amma yanzu ana jin ka.
Saboda haka abin da suke faɗa, ka gane ko? Inda a ce za su yadda a samu wani wanda yake mai ɗan ƙwari ya zo ya amsa waɗannan maganganun, saboda na ga wani yayi posting yana cewa wai wannan hadisin yana da wata fassara wacce take karɓaɓɓiya banda wannan wacce ake fassarawa. Kaga yanzu za su kauce kenan.
Akaramuka Allah.
Na.
Kaga wannan abun fa, hatta Sheikh Sharif Saleh bai yadda fa da wannan abun ba fa. An masa tambaya, ina da shi. Eh, an masa tambaya, zan yi danna musu masu ji. Tunda mu in muka faɗi cewa suke ƙarya ne, to shi zan danna. Daman so ne sai kun gama.
Eh, ya kamata zayana saukan ma ka danna shi.
To Sheikh, insha Allah dama abin da ku yi haƙuri da Allah ya zo ƙarshe, zan danna muku abin da Sharif Saleh yake cewa. Eh, zan danna muku abin da Sharif Saleh yake cewa. Ai Sharif Saleh bai yadda da wannan abin ba. Zan danna abin da yake cewa ku ji. Ku yi haƙuri da Allah. Sharif Saleh nake so in danna musu. Bari na danna musu Sharif Saleh. Bari na danna musu Sharif Saleh. Gashi nan to.
Allah shiga wata malam, an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam haske ne na Ubangiji. To malam, wani irin haske ne wannan? Ka ba mu bayani kaɗan a ciki.
To idan dai mutane sun ce haske, abinda mun sani na haske shine abinda idan ya fito za mu samu daman gani duk, wato idan ya shiga tsakaninmu da abubuwa sai mu gansu. Kaga lokacin da muna cikin duhun dare da yake haske babu shi, idan mun buɗe idanunmu haka muna iya ganin abin da yake gabanmu ne cikin duhu? Ba ma gani. Haske shi ne yake ba mu daman mu ga hanya, mu ga itatuwa, mu ga abubuwa na hatsari mu kauce musu, mu ga abubuwa waɗanda muna son su mu zo kusa da su ko mu zo wurin su, zuwa ƙarshen abin da haske yake yi mana. Haka ko ba haka bane? To ai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama hakika ga 'yan adam shine hasken da yake bayyana wa mutane abin da Allah yana so da abin da Allah baya so. Shi ke nuna wa mutane halal, da shi ne za mu gane halal, da shi ne za mu gane haram, da shi ne za mu gane abin da Allah yana so da kuma abin da Allah baya so. Watakila in ka lura, kasancewar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama haske ne, abu ne wanda yake wato ya fi amfani ga hasken da rana take bamu, idan dai mun gane. Domin hasken rana makafo yakan iya rayuwa, makafo yakan iya rayuwa ba tare da yana gani hasken rana ba. Shin kana iya ce gaya mini da kwai mutumin da zai iya rayu kuma ya ji daɗin rayuwa a duniya da lahira ba tare da addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba? Babu. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato hakika haske ne. Amma kasancewar Annabi Muhammadu haske ne, ai Allah ne ya faɗa, ba mu ne za mu faɗa ba, a cikin Suratul Ma'ida: qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri bi iznihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Haka Allah shi ne ya bayyana cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama shi haske ne. Haka ya faɗa cikin wata aya daban: inna arsalnaka shahidan mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah wa sirajan munira. Shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama haske ne kamar yadda dai Allah ya faɗa, kamar yadda malamai suka faɗa, kamar yadda al'umma duk gaba ɗaya shiryayyu suka faɗa. To hasken nan na Annabi sallallahu alaihi wa sallama haske ne ma'anawi, banda wannan haske na kyawun kama.
To kun ji ko? Wannan haske na manzon sallama haske ne ma'anawi. Eh, haske ne ma'anawi. Eh, ba hissi ba. Ba wanda aka ce ai alkaifiyatu allati biha maddatul hayati fil ajsami ba. Eh, kaga wato haske ne ma'anawi. Eh, saboda manzo Allah zai haska ma ya ce nan, amma ka ce daga shi ne shi Allah ya fara halitta. Sharif Saleh ko nan bai ba, ko wajen bai ba, kuma abin da ya kamata ayyaje kenan. Amma daga ƙarshe dai in kuna da hankali ya gaya muku. Eh, daga ƙarshe dai bai tabbatar da wancan ba. Tsaya mu.
Haske ne kamar yadda dai Allah ya faɗa, kamar yadda malamai suka faɗa, kamar yadda al'umma duk gaba ɗaya shiryayyu suka faɗa. To hasken nan na Annabi sallallahu alaihi wa sallama haske ne ma'anawi, banda wannan haske na kyawun kama, kyawun halitta da Allah ya bashi da kuma kyawawan ɗabi'u da Allah ya bashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya rayu da mutane daban-daban, ba a taɓa samun wani mutum da ya buɗe baki ya ce Annabi tun gabanin annabcinsa bai taba ba a samu mutumin da ya buɗe baki ya ce Annabi Muhammadu yana da mummunan hali ba. Har ma a zamanin jahiliya, duk da gaban da suke masa bayan ya yi da'awan annabci, kayayyakinsu da amanoninsu suna hannuwa Mutum fa kana faɗa da shi, ko yau aka kashe shi ba za ka ƙi ba. Amma duk da haka, duk inda kake, waɗanda kake cikin su, baka yarda da kowa ba, ka bashi amanan ka, sai ka je ka kai masa, ka ce to ka na ɗin nan ne, duk da yake ba na son ka, amma dai ya zauna wajen ka. Nan ne ake samun aminci. To nan ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama haske ne, haske ne wajen kyawun ɗabi'u, haske ne wajen kyawun halaye, haske ne wajen wato kyawawan hukunce-hukunce na addini masu sauƙi ga mutane, masu yawan lada gare su. Saboda haka shi haske ne kamar yadda Ubangiji ya faɗa.
To kun ji ko? Eh, kun ji. Wato wayannan da yake suna da hazzi ko ƙaƙa, suna da hazzi, suna da kaso, suna da rabo cikin ilimin hadisi. Kaga abin da suka ce muku. Ai da sai su ce ai haske ne shi Allah ya fara halitta, ai haske ne daga haskensa, yanda Shehu Tijjani ya faɗi, aka halicci shedanu, aka halicci aljanu, aka halicci kare da doki da alade. Wai yazu billahi, tir duk wani sharri ce wai daga annabi, wallahi ƙarya kuke. Shi yasa to nan suke so su bullo, nan suke so su bullo. Kuma duk masoyin manzo Allah wallahi ba zai ce an halicci shedanu daga shi ba, wallahi. Amma kaga Shehu Tijjani ya faɗi kuma sun zauna a kai. Eh, sun zauna a kai. Haka aljanu daga shi ne, sun zauna a kai. Haka kare da doki da alade da komai duk daga shi ne, tir. To mu ba mu karɓi wannan ba wallahi. Nan za mu dakata. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.